واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Ababen da muke karantawa a wannan littafi na umarni, Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da su. Ababe da muke karantawa na hani, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu fara, za mu ci gaba da karatu yau. Ba daidai ina za mu tashi? Za mu tashi sabon babi. Wani babi kenan? Menene namba na babi din? Za mu tashi da ikon Allah akan babi na 49. Tunda babu tambayoyi da aka kawo, sai mu kutsa zuwa ga karatu tunda babu tambaya ko? Insha Allahu ta'ala. Za mu tashi kan babi na 49 yau, kuma kusan muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, daren 2 ga wata, shekara ta 1442 insha Allahu ta'ala, bisa ga irgen Najeriya ko? Za mu tashi daidai kan babi na 49. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Babu ma ja'a fi haya'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo yake bayani akan kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan babi yana karantar da mu irin kunya na Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, don shi mutum ne mai kunya, tsananin kunya, mutum ne mai kawaici, tsananin kawaici, mutum ne mai haƙuri, kaiwa makurar haƙuri, mutum ne mai ɗauke kai, kaiwa makurar ɗauke kai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai sun ce daman alhaya khaslatun azima. Ita kunya wani irin quality ne, wata irin nagarta ce wacce take mai girma, kuma min sha'abil iman, kunya na daga cikin rassan imani. Imani iya da branches, iya da rassa. To kunya reshe ne daga cikin rassa na imani. Me dalili? Saboda kunya huwa khairun kulluhu. Ita kunya kusan dukkaninta alheri ne, kusan dukkaninta alheri ne. In dai kunya ce, to alhaya'u kulluhu khairun. Kunya, dukkan kunya alheri ne. Ko da kwa inda aka yi kunyan da bai dace ba, to za ka samu yin kunyan ya fi kusa da alheri fiye da kishiyar haka. Ai akwai ababe da dama da muka gaji iyayenmu da kakanu suna yi na kunya, ko sunayen da ba sa ambato saboda kunya. A nan za ka samu wani abin ma sunna ba ta karantar ba, amma sai ka samu wannan kunyar da suka yi Ya fi taimakonsu da kare musu imani da mutunci da addini fiye da yanzu da aka kori kunya din. To yasa ko da an yi kunya a cikin kuskure, to sai ka samu yin kunyan ya fi kusanci da daɗe, ya fi kuma taimakonka akan yin ayyukan alkhairi fiye da rashin yin kunya din. Malamai suka ce ana yaba kunya da cewa dukkan alheri ne saboda za ka ga ko da imanin mutum kaɗan ne, to kunya na sa mutum ya aikata wasu ayyuka da ya ga Allah Ta'ala ya ce a yi don kunya. Sannan kuma sai ka ga kunyar, ko da imanin kaɗan ne, karatu kaɗan ne, za ka ga kunyar ta sa mutum ya nisanci yin wani sabon Allah. Kunya ta kan iya sa an tashi sallah mutum ya tashi ya sallah saboda iya jin kunya, ai akwai nauyi ma a ce bai yi sallah ba ana sallah. Ai kunya take sa a yi wannan. Kunya ta kan iya sawa mutum wani lokaci yana cikin halin rashin lafiya, bai yin azumi, amma ba zai fito fili ya ci abinci cikin jama'a ba. Don me? Don yana jin kunya ba kowa zai fahimce shi ba. Sannan kunya takan iya sa abin da mutum zai ga zai iya aikatawa, amma saboda kunya, tun da sabon Allah ne, kunya sai ta hana shi aikatawa. Akwai ababe da dama da wani lokaci baka tuna aya ko hadisi, kunya sai da ce ka ai bai dace a yi kaza ba, kuma dalilin kunya din ka bar sabon Allah. To wannan yasa ake ɗauka alhaya kulluhu khairun, kunya kusan dukkan kunya alheri ne. Banda wannan, akwai hadisai da dama na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da suka karantar da mu muhimmancin kunya. Babu laifi mu kawo koda guda ɗaya ko biyu a babin misali a farkon babi ɗin. Akwai hadisi da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 2149, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna li kulli dinin khuluqan wa khuluqul Islam alhaya. Mu ji wannan ƙarfin magana ɗin. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kowane addini a duniya iya da wata ɗabi'a da aka san shi da ita da yake ɓanta da wannan ɗabi'a ɗin. Ya ce mu addininmu na Musulunci, ɗabi'ar da yake ɓanta da shi shine kunya. Kowane addini iya da ɗabi'ar da aka san shi da ita, to mu Musulunci ɗabi'ar da aka san mu da ita shine kunya. Wannan shine asalin ɗabi'a ta Musulmi. A bautan Allah ɗinka akwai kunya, a sadaka akwai kunya, a ibadarka akwai kunya, a gaisuwarka akwai kunya, a mu'amalarka da kowa da kowa akwai kunya, a duk abin da kake yi akwai kunya. Mu'amalarka da iyaye akwai kunya, mu'amalarka da sirakananka akwai kunya, da abokananka akwai kunya. Ga hadithi na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 37 da yake cewa alhaya la ya'ti illa bi khairin. Kunya bai taba zuwa sai an samu alheri a ciki. Matukar kunya aka samu, to wannan kunya din akwai alheri a ciki. In ka tambaye ni a dunkule wacce ce mafi girman asara da Musulmai suka yi a arewacin Najeriya a cikin 'yan takaitattun shekaru kamar 30 da ya wuce ko 30 da 'yan kai, sai in ce maka mafi girman asara da muka yi shine da al'ummar mu al'umma ce mai kunya, yanzu kuma ta zama mara kunya. Ban san wani abin da aka cuce mu da shi a arewacin Najeriya. In ce arewaci, na nufin wuraren da mafiya yawa Musulmai ne da aka san su da ɗabi'a da ainihin mu'amala irin ta Musulunci. Babu wani abun da dalilinsa muka rasa alheri da yawa irin kunya. Yanzu misali da zan bayar shine mu duba yadda iyayenmu suka tashi da kunya, mu'amala da kunya. Zan ba da simple example, kuma reno suka mana mai kyau. Mutum ya tashi gaban iyayensa, ga duk wanda ya kai shekara misali 40, 45, 50, 55, 60, babu mutumin da ya tashi a gidansu saboda kunya da yake iya gane wane lokaci ne mahaifiyarsa ke azumi, wanne ne ba ta yi saboda larura na mata. Ba wanda ke iya gane yaushe take sallah, yaushe ne ba ta sallah. Kuma gida ne na a takure, ɗakuna ne a jere kamar ajujuwa, banɗaki ɗaya ake aiki da shi a duk gidan, kicin ƙwaya ɗaya ne, watakila matan sun kai guda huɗu a gidan. Wani gidan ma gida ne na 'yan uwa, yayu da ƙanne, mata sun kai 30. Kuma a ɗakin mahaifiyarka kake wuni, amma ba ka iya gane waɗanne kwanaki ne take sallah, wanne ne ba ta yi. Ba ka gane waɗanne kwanaki ne take da larura na ba take azumi da wanne ne ba ta yi, saboda kunyar da suke da ita. A wannan halin za ka zauna, Za ka iya rayuwa a gidan har ka fita a gidan, baka iya gane wani lokaci ne mahaifiya da mahaifi suke iya keɓantuwa a dare a gidan ba, baka gane ba, ko ba za ka gane ba. Saboda me? Saboda tarbiyyar da suka mana ta kunya, ba ka iya ganewa. Ba ka iya tuna ran da ka taba ganin mahaifinka da mahaifiya a gida, in dai shekarunka ya kai na wannan lokacin da kake iya ga ko da hannu ya ɗauka ya taba jikinta, zai wahala ka iya gani. So haka kawai ka tashi baka taba sanin ma me ke gudana tsakanin su ba. Saboda me? Wallahi saboda kunya din ne. Wannan kunyar ita ta saka. Amma yau ina ya muke ciki? Musamman fa mafi girman kunyar da muka yi asara shine ita kunya, duk wanda ya rasa ya yi asara, amma mafi muni shine ta 'yan mata a yanzu. Ka duba hadisi yadda ya san 'yan mata a da. In ana maganan aure, sai a ce ita mace budurwa ana iya gane wa take so idan aka tambaya wa kina son wane, ta yi shiru. Kina son Ibrahim, ta yi shiru. Kina son Musa, ta yi shiru. To sai a ce a tana so. Wai saboda kunyar an san ba za ta yi cewa e ina so ba. Wannan shirin yadda ne. Amma in aka ce kina son ɗan Laji, ta ce a'a, to wannan an san ba ta so. Amma in ta yi shiru tana so. To yanzu ba a yi sa'a ba, in dai kana da ya, in baka yi sa'a ba, a Facebook ko Twitter ko WhatsApp kake ganewa take so, kuma duk duniya an sani. Haka aka sani, duk duniya kowa riga san ga wanda take so. Wannan rasar kunya din ta sa dalilinta muka rasa alkhairai da dama. Yau musulmi za a tashi a yi sallah, ba zai sallah ba, bai dame shi, baya jin kunya, kuma bai da wani uzuri. Mace ba ta jin kunya ta bayyana ayyanta ita ba ta sallah, har su ma sun gane, ba ta ɓoye musu. Za ta iya nuna mata, a'a, ga inda nake kwana wajen wane. Duk waɗannan 'ya'ya ƙanana sun sani tun hankalinsu bai kai su san me ake yi ba a lokacin. Saboda me? Saboda ƙarancin kunya da ake ciki. Amma an rayu da iyaye, waɗannan ababen duk ba a san su ba, kuma sun yi rayuwa cikin kunci da ƙarancin muhalli da suke rayuwa. Amma duk da haka, da duk kulanka na yaro, baka san me ke gudana a gidan ba, kuma baka iya gane yaushe ake sallah, yaushe ne ne ba a yi, yaushe ake azumi, kuma yaushe ne ne ba a yi. Sannan ita uwa sai ta zauna da yarta irin auren da yar shekara 13, 14, 15, ba ta gane wa yarinyar ke so ba, saboda yarinya tana jin kunya. Kawai sai dai ta ce in an kira wani tana murmushi ta kawar da kanta, ba za ta yi magana ba. In an kira wani kuma za ta kore ta ce ba ta so, sai dai a gane da haka. Amma ba ta cewa baba ina son wani. Saboda me? Saboda ita budurwa ce, tana jin kunya. Yau ba haka muke ciki ba. Rasar kunya ta bayyana a tabarruc, tsiraici yana bayyanuwa da yawa tsakanin 'ya'yan musulmai. Rasar kunya dalilinta ya sa ikhtiladi, haɗuwar maza da mata ana yi, wake-wake a ko'ina ana haɗuwa a abin da ake so. Duk rasar kunya ta sa. Rasar kunya ta sa mun ƙirƙiri bukukuwa a biki da bai dace ba. Rasar kunya ta sa mace na ɗaukan hoto ta saka a kafofin sadarwa na jikinta a tayi gaye ko a kwanakin sallah ko abin da ya kama da wannan ko na aure, wanda matan da sukan yi shekara guda da miji ba su sa wannan kayan a cikin ɗaki ba saboda kunya. Tare da cewa fa tsakanin miji da mace ya halatta ta ajiye kunyarta a gefe, musamman wajen babin mu'amala na aure. Amma duk da haka matan da mace za ta shekara guda ba ta sa da miji kayan da yake bayyana jikinta ya gani ba. Saboda me? Saboda shekaru ake ɗauka gabanin a rabu da kunyar. Amma a yanzu tun ba aure ba, kowa ma a duniya ya gani, babu abin da ba a gani ba. To ta ya za a ce al'umma kuma tana cikin alkhairi? Wannan ta wanzar mana da abubuwa da dama marasa daɗi ta ɓangaren da ta'a zuwa ga Allah ya yi ƙaranci, don ba a kunyan Allah, ba a kunyan bayan Allah. Wannan ya wanzar da sabon Allah da yawa, saboda ba a kunyar Allah kuma ba a kunyar bayan Allah. Sai a yi duk abin da ake so na fitsara da rashin sanin ya kamata, a haka kuma ana da'awar musulunci. Allah ta'ala ya shirye mu, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت عبد الله بن أبي عتبة يحدث عن أبي سعيد الخدري قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من الأذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 3562, hadisi ne na Mahmud bin Ghailan. Qala haddathana Abu Dawud, ya ce Abu Dawud ya ba mu labari.
Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaj ya ba mu labari, an Qatada, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, qala ya ce sami'tu Abdullahi ibn Abi Utba, na ji Abdullahi dan Abu Utba, yuhaddithu, iya ba da labari, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, shi Sa'ad bin Sinan ko. Qala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance, Annabi Muhammad kenan, ashadda haya'an, iya da tsananin kunya, min al'azira, fiye da budurwa, fi khadiriha, wacce take cikin ɗakinta, dalilin kunya ba ta fitowa tsakar gida. Wa kana idza kariha shay'an, idan yaki wani abu baya iya fada, kawai arafnahu, muna gane yaƙi ne, fi wajihi, a fiskarsa ake ganewa, amma kunya takan hana ya bayyana abin da baya so. Kala ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi, a shadda, iya da tsananin haya'an, kunya, min al'azira, daga al'azira. Kalmar azira ita ce mace wacce take albintu saghira, yarinya karama wacce take ta zo kusa da shekarun aure. A da idan aka ce yarinya karama ta zo kusa da shekarun aure, ana ishara zuwa ga shekara 11, 12, 13. To wannan kunya da take da shi yarinya karama, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya fita wannan kunya, wacce saboda kunya fi khadiriha, tana zama a cikin khadiruha, shine makanuha fil bait, wurin da ake ware mata a gida, tana zama a ciki li shiddatil haya, saboda kunya ba ta fitowa tsakar gida, kar ma ta ci karo da ainihin iyayenta matan aure, kar ta ci karo da baƙi matan aure, kar ta ci karo da yayunta maza. Saboda kunya sai a mata wani ɗan ƙaramin ɗaki a gefen gida, kunya ta sa ba ta fitowa tsakar gida ta yi wani abu. Haka da matan suke, ba ta fitowa. Kuma wallahi kwatankwacin irin wannan muka samu iyayenmu da kakanninmu da shi, irin wannan ɗabi'a ɗin haka aka same su, kuma ita ce rayuwar tasu, kuma kowa haka ya gada. Shi yasa nakan ce a wannan zamani technology ya taimaka, amma bil haƙiƙa mu iyaye mun ci amanar haihuwa, ba yadda aka mana muke wa 'ya'ya ba. Babu wanda iyayensa suka rene shi da rasar kunya inda ya kai shekara 40, 50, 60, 70, babu shi. Da kunyan nan ya tashi kuma ita ya sani. Amma yanzu sai ka kana kwatanta irin wannan, ba dole sai ka yi nasu ba, amma ana kwatantawa saboda ita kunya fa alhaya la ya'ti illa bi khairin. In dai kunya ce to ba ta zuwa sai da alheri. Malamai suka ce mafhumul mukhalafa, in dai kunya kullun da alheri ta zo, to rasar ta fa, rasar kunya kuma kullun da sharri ya zo shi. Wannan shine mafhumul mukhalafa. In dai kunya kullun da alheri aka same ta, to rasar kunya kuma wallahi kullun da sharri take zuwa. Yanzu shi wannan wayewan me ya haifar mana da ake kiransa, me ya haifar? Fitina. A zauna biki biki, kana iya ga halittar jikin mace gaba ɗaya a cikin kaya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah wannan bai fi jahiliyatul ula muni ba? Ai kamar yadda faɗa ne a wani karatu, in dai fa wai wayewa ne bayyana tsiraici, to sai mu ce har a yanzu wayewarki bai kai akuya da tunkiya ba, saboda su saboda tsabar wayewa tsirara suke tafiya, ko ɗan fante ba sa ɗaurawa. In dai wayewa ne tsiraici, to sai mu ce har yanzu ci gabanki da wayewanki bai kai na tunkiya da akuya da karya ba, don su ba sa sa ko ɗan fante. To kaga kwaran da aka waye gari wayewa a wurin dabbobi ake koyi da shi, al'amari ya lalace. A ce wai ci gaban mutum wai dabbobi yake koyi da su, to ai al'amarinsa ya lalace. Kai ka tashi ka samu mahaifiyarka tana tsananin kunyar hatta mahaifinku. Wannan kunya ya haifar mata da haƙuri. Suna takuruwa a gida, suna cikin halin babu, amma babu mai ganewa. Ta kalli idon mahaifinka da ce kayan sallah ba ta iya, saboda tana jin kunyarsa, tana jin kunyan sarakananta. Za ta waye gari ba ta taba ga ido ta kalle kakarka ba ta wajen mahaifi, ba ta iya yi. Da matan da dan kunya in ta yi aure ta je gidansu kunya take ji saboda ta je gidan namiji. Ta koma gidan wata sai ta shekara ɗaya biyu ta aihu tana jin kunyan zuwa gida.
Amma a yanzu haka ne, ana auren gobe zai ɗauko ta ya kawo maka ita. Kuma kai kana kawar da kai, su ba sa kawarwa, kuma bai dame su ba. Bai dame su ba. Kunya ta sa da idan za ka je wajen sirki addu'a kake, kada ta kame kame, ta ya za a tunkare shi, in na ji ina zan tsuguna, ta ina zan zauna, kai kunya kake ji. Ka shiga wurin da shiganka da fita sakan 17 ka gaishe shi ka sulale ka gudu. Shi ma kana zuwa ya kawar da kansa, bai iya kallon ka. Yanzu kuma kana zuwa yana ma ban ɗaki na wanka, kana zaune a falo kana canja tashin talabijin, wai kana jiransa, kuma ka hau kujera. Ka duba rasar kunya. Duk ba haka ake yi ba yanzu? Ina al'ummar tamu take? Ina addinin da muka gada? Ina tarbiyyar da iyayenmu suka mana irin da muke a yanzu? Mun wayi gari rasar kunya ya lalata society, amma wallahi mun gagara ganewa. Mun gagara ganewa. Kowa da ya kwatanta ga rayuwar da aka tarbiyyantar da shi a ciki. Da Allah yanzu irin wannan muke kwatanta wa 'ya'yan da muke haifa? Irin wannan gadon kunyar da aka bar mana shi muke bar musu yanzu? Irin kayan da suke sawa 'ya'yanmu suke bukukuwa, don Allah wannan addini ne? Ba addini ma wannan, don Allah kamala ne, mutunci ne wannan, kunya ne? Al'amarin fa ƙara lalacewa yake yanzu. Kuma wai idan wata ta bayyana tsiraici, wata na ga in bikin ta zo sai nata yafi wannan bayyanawa. Competition ake wajen koyi da tumaki da awaki da karnuka. Yanzu competition ake yi. An daina competition din na koyi da Nana Khadija, Nana Aisha, Nana Safiya, Nana Zainab, Nana Juwairiya, Nana Fatima radiyallahu anhunna. An daina competition din koyi da su. An koma ana competition wajen koyi da awaki da tumaki da karnuka. Kuma wai a haka wai ci gaba ake, ci gaban mai tonar rijiya. Ana yana ƙara shiga ƙasa, wai yana ci gaba aikinsa, kuma haka ya samu kansa a cikin jarrabawa. To da shine irin ci gaban da ake a yanzu. Wajibi ne a tabbatar da duk abin da zai kare kunya a aikata shi. Wajen tarbiyyar 'ya'ya a yi ƙoƙari a ga an ƙara ƙoƙari wajen kusantar da su zuwa ga kunya. Al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Idan muka yi wannan, to alkhairi da yawa zai da cikin al'umma. In ku aka kori kunya, to babu kokwanto kuma sharri da yawa ne zai dawo cikin al'umma. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Don haka kanan nabiyu, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, ya kasance a shadda haya'an, iya da tsananin kunya, minal azra, fiye da budurwa, fi khidri, wacce take buya a cikin ɗan tantinta ko ɗan ɗakinta ko cikin lemarta a gida, ba ta iya fitowa saboda jin kunya. Wa kana, ya kasance, idza kariha shay'an, idan ya ƙi wani abu, arafnahu, muna gane ya ƙi abun, fi wajihi, a fiskarsa. Saboda kunya idan ya takura, ko sahabbai su zo su zauna, mutanen ƙauye sun zo, shi yana jin bacci amma ba zai iya ga musu iya jin bacci ba, saboda kada su ce ya musu complain. Kunya takan hana ya ba da uzuri inda ya dace ba da uzuri. Ke yasa za ka gan ka duba cikin Suratul Hujurat aka yi ta karantar da mu ladabin mu'amala da shi. In ba ku tashi ba zai iya shiga gida ba, kuma iya da tsananin buƙatar shiga cikin gida, amma shi ba zai iya cewa zan shiga gida ba. Idan yana jin yunwa ba zai iya cewa ina jin yunwa, ina son abinci ba. Sai ku kula da shi, in akwai lokacin cin abinci sai a kawo masa abinci ya ci, amma shi ba zai iya tambaya ba. Kunya ta sa ba zai iya roƙon kowa ba. Duk abin da bai da shi sai haƙura ya kame. Shi sa aka karantar da sahabbai su riƙa kula da shi psychologically, su gane wani hali yake ciki, me yake buƙata, don in an bashi ba zai yi magana ba. Shi suka ce arafnahu, muna gane ne kawai psychologically, fi wajihi, a fiskarsa. Sai mu gane ya gajiya, yana son shiga gida, a'a yana so ya yi bacci ne, a'a akwai yunwa tare da shi, a'a bai da kuɗi da zai biya buƙata tare da shi, a'a yana da wata damuwa. To muna ganewa ne daga kula da shi. Duk inda ka zauna da mutum mai kunya haka ne, za ka ga yana koyi da wannan, bai cika complain ba, bai cika kawo kuka ba, har sai abu ya kai makura da shi. Shi yasa a da iyaye mata, in mace mai haƙuri da irin wannan kunya, saboda kunyan na ba wa mace haƙuri da juriya, sai ta zauna gidan miji, duk ran da haƙurin ta ya gajiya bayan shekaru ta je gida ta ce ni kan na gaji, to sai a ce to maganan aure ya ƙare. Saboda me? Saboda wannan kunya ta ba ta juriya da haƙuri da kawaice. In dai ta buɗe baki ta yi magana, to kuma sai dai a haƙura. Saboda me? Saboda akwai kunya ɗin. Ai ya isa ka gane cewa kunya ta haifar musu da haƙuri da juriya da kawaici. Sai a gina ɗaki irin gidajen da, ɗaki uku ko huɗu, duka soro ne. Da aka fara ci gaba sai a saka kwano, Wanda yake kawai sloping ne haka, babu ko silin a ciki. Daga ba aka fara sa silin na kwali ma. Sai a jera ɗakuna uku ko huɗu, ga kuma banɗaki. Haka iyaye mata suke zaune a ciki. Banɗaki ɗaya suke tarayya a kai, wajen girka abinci ɗaya suke tarayya a kai, amma babu wanda ya taɓa jin wani rikici a cikin gida. Kuma akwai ya babu, haka suke haƙuri. Wani lokaci za a kawo masarar, su za su yi surke ta, su ɓarɓare ta, a daka ta, a yi abincin, a ci abincin. Me ya wanzar musu da wannan alheri? Wallahi duka kunya ne ta ba su juriya ɗin. Ba su iya kallon mahaifi su ce a kawo mana mai aiki a gida. Za a kawo mata abinci lokaci ƙarfe 5 ne ba za a ce fa ne, za ta karɓa ta dafa. Kuma ba ta da mai aiki, ta muku wanka kuna yara ƙanana, a shirya ku, ku tafi makarantar haddan Ƙur'ani ko ku tafi makarantar zamani, ku dawo. Duk yara haka ake kula da su. Kuma irin haihuwa ta da, da duk shekara ɗaya da rabi lokaci sai an haihu. ‘Ya'yan guda bakwai ko takwas ne, guda biyar kowa sai an masa komai, kuma haka ake muku. Sannan ba ran da kaji tana complain a kanku, kai ai kun ishe ni, a aikin ku yayi kaza. Kuma a share gidan ka gan shi tsaf tsaf. Gidan ma wani babu ko fulo a ciki, zaka zo ka ga an share, ka ga ƙasar nan abun sha'awa. Kuma haka ake da safe, haka ake da yamma. A yi wa yara bakwai zuwa tara wanka, a wanke su sau biyu, a wanke kayan sawansu, a dafa dumame da safe, da rana a yi girki, da dare a yi girki. Kuma in ka gansu abun sha'awa, kuma wallahi sun fi mu lafiya. Ba haka ake rayuwa ba? Haka ake yi. To shi yasa kunya ƙalubale ne da ya dace mu waiwayi al'amarinta. Haka addini ya karantar da mu. Don Allah, akwai wanda ya dace mu yi koyi da shi fiye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Akwai wanda ya dace? Babu wanda ya dace mu yi koyi da shi kamar sa. To ga fa halinsa da kunya, an ce ya fi 'yan mata irin na da kunya. To yanzu 'yan mata suna competition ɗin rasar kunya ne. Duka competition ɗin a nuna cewa ba a jin kunya ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A da fa ko karantar da mace ake, in ta kusa fara al'ada ba a gaya mata, sai dai a yi ta mata hannunki mai sanda. In kika ji kaza ki ɗauki kaza ki kaza, ba a ma iya bayani. To yanzu sai ka ga uwa da ya suna sharing pad, a leda ɗaya suke ɗauka. Haba, al'amarin ya canja matuƙa da gaske, ya canja. Da ka san yadda ake yi? Ka taɓa gani? Ka ji labari wanda ba faɗi ma da tsumma ake yi? Ka taɓa gani? Ba ka taɓa gani ba. Haka ake, amma ba ka taɓa gani ba. Sai dai a karantar da mace a dunkule a dunkule, in kin ga wani abu gane ki yi kaza, shikenan an gama magana da ita. Kuma kafin ta ankara ta gama girma kuma ta tafi gidan miji. To a yanzu kuma yawanci wasu a gida ma suke riƙa. Allah ta'ala ya shirye mu, ya ba wa kowa abokin zama na ƙwarai. A wani hadisi da ya zo a cikin Sahihul Jami, idan muka duba tun daga hadisi na 3906 har zuwa da 909, an kawo hadisai ingantattu na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisi da ke cewa al-iman wal haya qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Da Allah ka ji wannan hadisin da ƙarfinsa da muhimmanci. Imani da kunya suna ɗaure waje ɗaya ne, a waje ɗaya aka ɗaure su, ba su rabuwa da juna. Da kunya da imani ba sa rabuwa. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare shi a zuciyarka ko zuciyata ko zuciyarta ko zuciyarki, ana zara ɗayan, Annabi ya ce ɗayan zai gudu, ba zai zauna ba, saboda ɗaya baya rayuwa babu ɗaya. Da kunya da imani, in an zara kunya to imani ya gudu, in ku aka zara imani kunya ta gudu. So shi sa duk inda ka ga mai imani da kunya, wallahi alamar imani ne. Duk muminin da ke da kunya ko musulmi alamar imani ne, wallahi alazim. Don ɗayan baya zama sai da ɗaya. Kuma lokacin da zuciya ta ƙeƙashe babu kunya, to alamar babu imani a zuciyar ne. Ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ya faɗa. Da kunya da imani suna waje ɗaya ne. Idan ɗaya aka ɗauke shi to ɗayan zai gudu, ba zai zauna shi kaɗai ba. Fa'iza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar, ana zara ɗaya to ɗaya ya gudu. So duk inda ka ga rasar kunya, to wannan wuri akwai maganar imani ma ya gudu abinsa. Amma in ka ga kunya, to akwai alamar imani na wurin, don ɗaya baya zama sai da ɗan uwansa. Mafhum?
Tayyib. Shi yasa ake yi ba sahabbai da kunya, kaman wa? Kai, kaman Sayyidina Uthman, Uthman Dhunnurain. Shine Uthman waye? Dhunnurain. Ana yaba shi da kunya. Annabi tsira da aminci su tabbata gare cewa alhaya min al-iman wa ahya ummati Uthman. Cewa shi kunya na daga cikin imani. Ya ce wanda ya fi kowa kunya cikin al'ummata shine Uthman bin Affan radiyallahu an. Ga hadithin a Sahihul Jami, hadithi na 3198. Wanda ya fi kowa kunya a cikin al'ummata shine Sayyidina Uthman radiyallahu an. Kuma sirki ne fa na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Saboda kunyarsa, fiyayyen halitta iya zaune kawai wajen gwiwarsa ta buɗo, Sayyidina Uthman na zuwa yayi me? Ya rufe. Aka tambaye shi ya ce, ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ke kunyarsa ba? Mala'iku na Allah fa suna jin kunyar Sayyidina Uthman. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an yana auren na Fatima, iya da matsala da take damunsa ta yawan mazi, amma ba zai iya zuwa tambayi fiyayyen halitta ba. Saboda me? Saboda akwai sirkanta tsakani da kunya. Sai ya kira Miƙidada a karkauci, sai ya ce, ka je ka bin fata, ma karkace ni nace a tambaya. Saboda me? Saboda kunya, kar a gane ni na yi. Sai ya bar anguwar da suke da fiyayyen halitta, ya je wata anguwa ya roƙo Miƙidada a ɓoye, da Allah in an zo majalisi ka yi tambayar, ni nake santa. Amma sai ma ya ƙi sa ya ƙi roƙon na kusa da shi, sai ya je wajen na nesa ya gayyato shi. Misali, ga gidansa, tsakaninsa da fiyayyen halitta ba rata, Sayyidina Aliyu. To sai tafi wajen Miƙida da nesa, sai ya gaya mar ya zo ya tambaya, don kar ma a gwama a gane wane ya ce a yi tambaya. Sai ka tambayi na nesa da kai da ba ya zo ya tambaya maka, da ba a ma san wata alaƙa tsakaninka da shi ba. Ba fa wani laifi ba ne fa, kunya ce ta sa, tambayar addini ne. Shi yasa addinin mu addinin kunya ne, sai mu dage mu ga mun kiyaye wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله بن يزيد الخطمي عن مولى لعائشة قال: قالت عائشة: ما نظرت إلى فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قالت: ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط. Wannan hadisi yana da rauni, yana cikin al-mawdu'at na Ibn al-Jauzi, mujalladi na biyu, namba na 271 zuwa 274. Haka yana da rauni, amma dai bari mu fassara cewa qalat Aisha, na Aisha take cewa ma nazartu, ban taba kallo ba, ila farji rasulillah, zuwa ga al'auran manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. A wata riwaya kuma ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi qattun, ban taba kallon al'auran fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ba tun da nake. Wannan hadisi a magana mafi inganci bai inganta ba. Matukar an yi aure tsakanin miji da mata, kunya na mu'amala na zamantakewa don an gusar da ita, wannan ba laifi ba ne. Amma wannan ana nufin kunya ta keɓantuwa ta mu'amalar aure. Amma ko a wajen kuɗin cefane, roƙo zuwa anguwa, ki zama mai kunya. Mijinki ya gane kina da jin kunyan ɗaura masa nauyi, sai dai ki riƙa jirwaye da hannu mai kama da wanka, sai dai ki riƙa yin haka. Amma a wajen mu'amala ta aure, wannan tsakanin ma'aurata shari'a ta yi sauƙi a kai, ba laifi ba ne. Amma ko a nan sai a yi haƙuri bayan an yi auren, abi abu a hankali. Dalili, malamai sun kafa hujja da hadisin Bukhari, hadisi na 250, da Nana Aisha radiyallahu anha ke cewa kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallam fi ina'in wahidin, cewa ni da manzon Allah tsira da mace saboda gare shi mukan yi wanka a cikin ƙwarya ɗaya, a bokiti guda ɗaya, wa takhtalifu aidina fihi, har hannunmu na sabawa da juna, ya ɗebo ruwa, ita kuma ta je ɗiba, sai hannun wani ya buge wani. Kaga tunda ma'aurata ya halatta su wanka tare, to akwai sauƙi a wannan babi tsakanin me? Tsakanin ma'aurata, tsakanin ma'aurata. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan hadisi, malamai da yawa suka tafi akan wancan hadisi din bai inganta ba. In muka duba kuma koda Suratul Mu'minuna, za mu iya ganewa tun daga wajen aya ta 5 zuwa ta 7 an bayyana cewa Ma'aurata suna iya kallon juna a kowane hali. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun. Sai aya ta biyar, walladhina hum li furujihim hafizun. Sai aka ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Kaga masu imani sukan rufe al'aura su ba a gani, sai Allah ya ce amma banda tsakanin ma'aurata. Kaga wannan kenan akwai me? Akwai sauƙi tsakanin ma'aurata, ba laifi ba ne wannan. So yasa shi ka'ida wannan kuma a bayyana maka addinin Musulunci addini ne na wayewa. Da ya ce ya karantar da kunya ɗin, kuma akwai wuraren da ya ba da dama a yi mu'amala ta jin daɗi, ba wai kunyar ta hana hatta mu'amalar ba. Tsakani da Allah, a da aka yi aure, kunyar takan iya sa tsakanin ma'aurata a daɗe da juna babu wanda ke wa ɗan uwansa magana. Haka za a shiga a zauna ma ba a yi. Ni ina da misalai da na sani. Akwai wanda na sani ya yi aure 1988, ba ma nesa da ba. A lokacin muna karantar da yara islamiyya, ya zo gaban wani malamin mu a zaure yake maganan cewa shi ya yi aure amma kunya ta sa har yanzu bai iya wata magana da iyalin sai ta ba ta iya yi. Kuma a wannan lokacin sun yi aure ya kai wata 4 ko wata 5 babu wanda yake wa uwansa magana. Kuma wallahi wannan suna nan da yawan gaske. Ana zama a yi kwanaki da yawa, satuttuka, kowa yana kunyar dan uwansa, kuma kowa ya gagara cire kunyar sai wa dan uwansa magana. Haka ake zaune. Yaya samarinmu da 'yan matanmu a yanzu? Da Allah, ya ake ciki yanzu? La haula wala quwwata illa billah. Wacce fa rayuwa ce ta halal, amma ga yadda kunyar ta kai mataki. Wannan ba faɗaya ne ko biyu ba, sun faru da yawa da yawa, haka suke faruwa, ba a ma iya magana, kowa yana jin kunyar dan uwansa. Al'umma ɗin tamu ta canja fa da yawa, matuƙa da gaske ta canja. Al'umma ɗin ta canja matuƙa da gaske. Wajibi ne waɗannan al'amura na addini ana karanta su ba kawai don aji ba ne. Duk inda mutum zai kai ɗansa makaranta ko ya duba makarantar da take da reno na addini, ake kwatanta kiyaye ƙa'idodin addini. A wannan wurin an fi tsammanin a kare kunyarsu. In ka kai su makarantar 'yan duniya don su iya turanci, sai su koyo turancin su zo suna mu'amala da rayuwar karnuka a gida. Wannan shi ya fi sauƙi, rayuwa ta karnuka sai a zo 'ya'yanku suna yi a gidaje. So wajibi mu kiyaye me suke kallo a talabijin, dole a kiyaye me suke yi da wayar hannu da ke hannunsu, ina ake leƙawa dole a kiyaye, nambobin su a ciki dole a kiyaye. In an zo neman auren 'yan mata a gida dole a kiyaye yaya ake hira, ina ake hira, me ake. Waɗannan abubuwa dukkaninsu suna da muhimmanci iyaye su saka ido a kai su kiyaye don kare mutuncin addininsu da addinin 'ya'yan nasu da makamantansu. Wajibi yadda iyayenmu suka rene mu, mu kwatanta renon 'ya'yan da muke haihuwa irin wannan mu'amala ɗin. Wajibi mu kwatanta. Wannan ya sa wancan zamanin da suka wuce babu wanda sun fi zamaninmu yanzu alheri. Sun fi a cikin ƙasa da shekara 30 zuwa 40 ɓangarenmu ya canja canjawa na fitan hankali. A wancan zamanin abokin wanka ne, saboda tarbiyya da aka mana, abokin wanka wanka kake ganinsa. Ko magana ya yi kuskure ba ka kallon ƙwayar idonsa ka ce akwai kuskure a maganar, saboda kunya sai ka yi shiru. Yanzu wanda bai wuce ɗanka ba zai iya kallon idonka a cikin jama'a ce ƙarya kake yi. Zai iya kallo ya faɗa, zai ce ƙarya kake. Da da muka tashi, duk wanda yake layin anguwa dattijo to baba ne, baba wane, baba wane, baba wane, haka ake kira. To yanzu haka ake yi? In muka tashi muna yara, in kai laifi duk wani dattijo da ke anguwar zai ɗaukan bulala ya muku punishment, ba wanda zai hana. In ma ya shigo gidanku sai a shiga ɗakin mahaifiyarka da kanta za ta ɗauko ta fito ta bashi, kuma babu dangin iya babu na uba. Saboda mai? Saboda ɗa na kowa ne, ya ga kuskure sai a baya sai ya je maka azaba, ba a damu ba. Yau ka ga ɗan makwabcinka ya yi laifi, in ka tsawatar sai ka ji an kai ƙaranka wajen 'yan sanda, wai kana hararan ɗansa. Haka society ya zama, babu 'yan uwantaka kwata-kwata a cikinsa, babu kunya, babu tausayi, babu girmama na gaba. Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya.
Dariyarku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ya ce jahilci ya ci lakarmu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana ankwa bakuna, ya sa mana sarka hannuwa, ya sa mana ankwa hannuwa, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ya ce wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Shekara 60 da 'yan kai faɗi maganar nan. To a wancan zamanin fa kenan, to yanzu kuma ya dawo ga wannan zamanin, me zai faɗa? Me zai faɗa idan ya zo kuma ya ga yadda yanzu muke rayuwa, me zai faɗa? Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Mun wuce zamanin da yanzu ake ga an ci gaba ake jin kunyan na gaba. Ana ga an wuce zamanin. Da idan aka ce ka yi aure za ka je gaida sarakane, kwana kake baka bacci, ta ina za a fara, in an je me za a faɗa, yaya za a zauna, kana shiga kanka na ƙasa. Amma yanzu ina, shi da kansa yake kiran sarkin nasa a WhatsApp, kana gida ne? Ya ce to muna zuwa da abokananmu, shi yake kira. Abba. Amin. Wallahi ni dai abun yana bani tsoro, ban dai san kuɗin ba, ban san ko da ina da rauni ba ne, amma in mutum ya yi comparing da abubuwan da suke faruwa a baya da yanzu, zai tabbatar cewa society kaman ba shi ɗin ba ne, kaman al'ummar ne aka cire ta aka canja ta, don ba ita ce al'ummar da da muka sani ba. Babi na 50. Babu ma ja'a fi hijamati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ke bayani akan yin ƙaho na manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ma'anan hijama shine cire jini a jiki ta ɓangaren magani. Amma mu yawanci malaman zaure sun karantar da mu cewa alhijama shine yin ƙaho, saboda da da ƙaho ake cire jinin. To yanzu zamani ya canja, ba a cika aiki da ƙahon ba, wata kwalba ce mai kama da gilashi ake aiki da ita a wajen Larabawa. To kaga in ka fasara hijama da yin ƙaho, yaron yanzu ba zai gane ba, don bai cika ganin ƙahon ana yi ba. In ka je Madina, zaman mu a can, za ka gani ga yadda ake da wata 'yar kwalba haka mai gilashi sai a yi. Don kace masa ƙaho ba zai fahimta ba. So kawai shine cire jini a jiki don magani. In kuma an ce ƙaho ɗin, to sai a yi bayani yadda za a gane alhijama shine cire wannan jini ɗin. Almihijam, abun da ake cire jinin da shi, ko ƙaho ɗin ko kwalba ɗin ko abun da ya kama da wannan, sai a ce masa almihijam. A kalm alhijama, cire wannan jini da muke cewa ƙaho, al'amari ne da Musulunci ya karantar da shi, amma bincike na zamani na likitanci har a yanzu ɓangare nasa da dama, ba zan ce bai yadda da shi ba, amma dai mafiya yawa bincikensu bai gama gano hikimar da ke ciki ba. Idan muka duba, akwai research na Harvard Medical School da suka yi cewa ana ta bincike akan fa'idodin hijama, sun fahimci kaɗan daga ciki, amma manyan abin da ake cewa iya da amfani su ba su gani ba. Na taɓa magana da wani likita akan wannan magana ya kai shekara 25, sai yake cewa su fa a wurinsu likitoci fa ba su yadda da shi ba. Ni na yadda, da ce a'a, to ai muna da abu ɗaya mu, idan dai hadisi ya tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ai mu ba mu da wani bukatan wani binciken wisdom ko wani hikima ko wani abu, kawai mu sami'ina wa ata'ana ne. Wannan binciken naku ne, ko kun yi ko ba ku yi ba, mu mun wuce wurin. Tunda da ya tabbata a hadisai ingantattu, to mu an gama mana binciken mu. So da haka mu ina tsokanansa da yake ana san ce mu bokon mu bai kai mu ajiye hadisi mu ɗauki binciken likitanci ba, wannan ba mu isa wurin ba tukunna, kuma insha Allah ba za mu isa ba. Inda manzon Allah bai yi magana ba, to in kuka faɗa likitoci, to a nan is final naku, don ku ne ahalul ilmi a wurin, ku ne ahalul zikiri. Amma inda ya riga ya faɗa ya tabbatar, kuma ba a samu wani tawili mai inganci ba, to mu kuma a wurinmu shine shugaban likitocin duniya gaba ɗaya. In ka ɗauki irin tibbun nabawi nasa, Ka ɗauki littafi irin na Ibn al-Qayyim, irin littafin ainihin Zadul Ma'ad, kaga yadda ya bayanin likitanci daga hadisai ingantattu, za ka gane cewa ai ba a yi likita kwararre a duniya irin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kula da zamanin ma da ya rayu wanda babu kayan aikin, amma kusan babu irin cuta da take zuwa gabansa face ya ishara zuwa ga irin maganin da ya dace a nema a magance ta. So ala ayyi halin, wai za likitoci sun gama bincikan hikimomin ko ba su gama ba, da ke nan wurin final ne, kuma a kansu muke. Muna fatan binciken su a hankali a hankali zai zo ya iso inda muke din, insha Allah. Muna jiran su iso ko? Eh, amma tun da fiyayyen halitta ya riga ya faɗa, to mu insha Allah ta'ala a nan muke. Bincike ba zai sa mu bar abin da ya tabbata a sunna ba, sai dai in ya dace da sunna din kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a kanta, amma ba mu ajiye ta ba. Hijama sunna ce ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma akwai hadithi da ya zo cikin Ibnu Majah, hadithi na 3489, da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya bayanin cewa daren da aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi, na subhanallazi asra bi abdihi, farkon Isra'i aya ta farko, a wannan mi'iraji da aka yi da shi, ya ce kusan dukkan annabin da ya ci karo da shi ya ce masa: "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, ka umurci al'ummarka da yin ƙaho," wato da cire wannan mummunan, da cire jini a jikin. Ya ce haka kowane annabi sai ya mun wasiya da yin ƙaho, sai ya mun wasiya da murka yin ƙaho. Mafhum? Tayyib. Wanda yake bayyana mana al'amari ne da yake da matuƙar muhimmanci da a riƙa yin sa. Sannan ya tabbata a sunna, son samu lokacin da ake yin ƙaho ya zama, son samu ba wajibi ba ne, ranar 17 ko 19 ko 21 ga wata, kamar yadda wannan hadisi da Ibnu Majah ya kawo, ranar 17 ko 19 ko 21. Kaga yau mun ce 1 ga wata, daren biyu ko? To ana magana fa hijira, irgen musulunci, ba Gregorian calendar ba, irgen musulunci, a kiyaye wannan. Duk time daga an kira kwanan wata, to ana ishara ga na musulunci ne a cikin abin da ya shafi irin wannan. Karka je ka zauna kana jiran October 17 ko 18 ko 21st, ba haka ake nufi ba. Ana nufin irgen da addinin musulunci ya karantar da shi ake magana. Sannan malaman musulunci sun tabbatar da amfaninsa yadda ya tabbata a sunna. Kuma Ibn al-Qayyim rahimahullah da Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi suka ce likitocin zamanin su su ma sun tabbatar da fa'idan yin ƙaho kamar yadda ya tabbata a sunna. Idan muka bi takardunsu kamar yadda za mu ishara nan gaba, duka suka ce kamar yadda atibba a wancan zamanin suka faɗa shine su sun amince kai tsaye ƙaho yana da amfani. So da aka shi ƙaho al'ilaj ne annafi, wato magani ne mai amfani. Kuma qad fa'alahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam miraran, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya aikata ƙaho lokuta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Sannan kuma wa atal hajjama ajrahu, a wasu lokuta yakan ba wanda ya masa ƙaho ladan yin kahon. Don wannan ma matsala ce muhimmiya, akwai waɗanda suke da fahimtar ba cin kuɗin yin ƙaho ɗin haramun ne. Kuma Annabi ya karantar da a yi ƙaho ɗin, akwai hadisan da umarni ya yi, kuma ya ba da labari a cikin yin ƙaho akwai maganin cututtuka, cututtuka da dama da suke damun mutane. Cikin taimakon Allah ana iya samun maganin su a cikin yin me? A cikin yin ƙaho. Min babil misal, akwai circulatory diseases, cututtukan da ke da alaƙa da tafiyar jini a jikin ɗan adam ko abin da ya kama da wannan. Da ikon Allah yin ƙaho yana magancewa. Na biyu, high blood pressure, yawan matsalan hawan jini da yake damun mutane, binciken likitanci ya tabbatar da cewa yin ƙaho yana magance shi. Diseases na zuciya, cututtukan zuciya da ake samu, yin ƙaho na magancewa. Ciwo na muscles a jikin mutum da ake samu, cikin taimakon Allah yin ƙaho na magance shi. Yawan ciwon kai, mutum kansa ya ta ciwo yana sarawa ya gagara gane dalili, cikin taimakon Allah yin ƙaho na magancewa. Pain na ido, idan mutum ya riƙa yawan yin raɗaɗi yana zafi, ko kuma yawan raunin gani ya riƙa damun mutum, duka waɗannan cututtuka an samu da taimakon Allah yin ƙaho na magance su. Ciwon wuya, yin ƙaho na magancewa. Ciwon gabbai, yin ƙaho na magancewa. Yawan ciwon ƙirji ya riƙa damun mutum, yin ƙaho na magancewa. Waɗannan cututtuka gaba ɗaya ya tabbata a sunna Da ikon Allah yin ƙaho na magance. Muka duba mujalladi na 4 na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, shafi na 51 da 2 da 3, Ibn Hajar rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo fa'idodi da yawa na yin ƙaho a musulunci. So waɗanda na ambata 'yan kaɗan ne. Mafiya yawa cututtuka da ake gagara gane kan sun damu mutum, inda ana yin ƙaho, cikin taimakon Allah za a samu sauƙi a kansu. Kuma hadisin da Annabi ya karantar da a riƙa yin ƙaho akwai su da dama da ya bayyana falalan yin ƙaho ɗin. Misali, akwai hadisin Bukhari na 5680 da yake ce a shifa fi thalathin wa fi riwayatin fi thalathatin, cewa akwai magani a cikin abu guda uku. Na farko ya ce shurbatul asal, yawan shan zuma. Idan kana yawaita shan zuma yana maganin cututtuka da yawa. Shi yasa nakan ba da shawari mutum ya haƙura da shan shayi da shuga, ya riƙa sha da zuma. In ka fara daga farkon babu daɗi, amma in ka saba kuma aka sa shugan sai ka ji babu daɗin, saboda sabo da shugan ya sa zuma a ti baya maka daɗi. Amma lokacin da ka saba da zuma, to kuma sai ka ji yadda da kake jin ainihin zuma a shayi babu daɗi, yanzu kuma shugan ne babu daɗin, saboda ka saba. To sabo ne mai da wannan. Mu yawaita yi, saboda shurbatul asal yana maganin cututtukan da ka sani da wanda baka sani ba a jikinka. Na biyu, Annabi ya kira alhijama, yin ƙaho. Ya ce wannan kwalbar ƙaho ko ƙahon da ake a cire jinin, wannan ma da ikon Allah akwai magani a ciki. So kula ga wannan, kaga hadisi ne da ke tabbatar da cewa ana samun waraka a cikin me? A cikin ƙaho. Don haka yana amfanar da mutum, yana maganin cututtuka da yawa wanda mutum ya sani da ma wanda mutum bai sani ba. Ga hadisi ko da na Ibnu Majah rahmatullahi alaihi da ke cewa tadawau, ku yi magani, fa inna Allaha lam yanzil da'an illa anzal lahu shifa. Hadisi na 3436 da ke cewa ku nemi magani don Allah bai saukar da wata cuta da bai saukar da maganinta ba. To zuma da ƙaho na cikin magungunan da suke maganin cutar ma da baka san maganinta ba. Mafhum? Tayyib. Ina ga zai yi wahala mu shiga babin ko? Ko dai za mu iya karanta hadisi ɗaya kawai? Na'am. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد قال سئل أنس بن مالك عن كسب الحجام فقال اهتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم هجمه أبو طيبة فأمر له بصاعين من طعام وكلم أهله فوضعوا عنه من خراجه وقال إن أفضل ما تداويتم به الحجامة أو إن من أمثل دوائكم الحجامة. Wannan hadisi ya zo cikin Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahimahullah, hadisi na 2102, cewa Ali ibn Hujr ya ba mu labari daga Ismail ibn Ja'far, daga Humaid, daga Anas bin Malik radiyallahu an, cewa an tambayi Anas bin Malik an kasbil hajjam, akan lada da ake ba wanda ya ƙaho, kuɗin da ake ba wa alhajjam. Alhajjam shine wanda yake yin ƙaho, ala wazani fa'al, wanda ke zuwa ya sanya ƙaho ko ya sa kwalban a jawo jinin, to shi ake cewa alhajjam. Alhijama shine wannan zuƙo jini ɗin da ake yi. Almihijam kuma abin da ake aiki da shi wajen zuƙo mai jini ɗin. Mafhum? Tayyib. Saboda an tambaye shi don wasu na da fahimtan ba a karɓan kuɗin yin ƙaho, don akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 1568, da fiyayyen halitta ya kira kuɗin ƙaho da cewa khabithun ne, khabith wato dauɗa. A nan sai malamai da yawa suka zama suna kyama, sai tambaya ta yi yawa. To amma cewa masa khabith bai zama cewa haramun ba ne a wannan babi, don akwai ababen da fiyayyen halitta ya kira su da khabith suna zama halal, kamar me? Kamar tafarnuwa, kamar albasa, duk sun zo a hadisi khabithun, amma kuma halal ne a musulunci, kuma akwai magani da ake samu a cikinsu. So da haka a nan ba iya nufin cewa haramun ba ne, don fiyayyen halitta an masa ƙaho ya biya. Kaga in haramun ne ai ba zai ta'awun alal ismi wal udwan ba, ba zai haka ba. Mafhum? Tayyib. Sai dai ana bayyana iya daga cikin ayyukan da in aka yi shi babu kuɗi ya fi lada.
Shine in ka yau mutum akwai halin a riƙa yi kyauta ya fi dacewa. Amma wanda ya zama darura zai iya. Ai yanzu kamar misali limanci ko karantarwa. In liman iya da halin da zai riƙe kansa, ɗan kasuwa ne, ba sai an biya ba, yafi. Amma in bai da hali, mu taimaka masa haramun ne? Ba haramun ba ne, bal ma wajibi ne mu taimake shi wajen riƙe shi. Yin ta'alimat wanda suke zuwa su yi ta'alim, mutum bai da hali a riƙa biyansa yana yi, laifi ne? Ba laifi ba ne. Amma lokacin da Allah ya rufa masa asiri zai iya yi ba sai an biya shi ba. In yi haka kuma ya fi me? Ya fi dacewa. To yasa akwai ababen nan an kira khabith, ba haramtarwa ake ba, sai dai ana nufin inda an samu ɗaya janibin yin sa a kyauta, to da an samu ƙarin falala da lada a ciki. Mafhum? Tayyib. Faqala, sai Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi ƙaho. Fahajamahu Abu Taiba, Abu Taiba ne masa wannan ƙaho ɗin. Abu Taiba asalin sunansa shine Nafi, bawa ne. Nafi maula Bani Harisa, maula ne na Banu Haris. A wata riwaya kuma ta ce maula Abu Sa'idin al-Khudri, ta ce maula ne na Abu Sa'id al-Khudri. An ce maula, wanda da yana bawa ne, daga baya aka yanta shi. So a wannan lokacin da ya ƙaho ɗin, Abu Taiba ɗin yana bawa ne, yayi wa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ƙaho. Fa amara lahu bi sa'aini min ta'amin, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi umarni da cewa a bashi kwano biyu na abinci, wato a auna masa mudu na sa'i guda biyu na abinci. Kamar yanzu mutum ya abu sai ka ga iya buƙata, sai ka ce to a auna shinkafa kwano 2 a bashi, ko a auna wake kwano 2 a yi me, a bashi, a taimaka masa. Kagan ka bashi wake kwano 2, ya samu abincin da zai ci. In mutum mai magidanci ne, wake kwano 2 zai taimaka ya ci abinci. Magana da nake na kunya, babin da muka wuce, bai kai shekara ba na ga wata ta rubuta a cikin kafafen sadarwa tana gaya abokananta cewa fa sun dafa wake a gida sun ci, tana ta hutu ya dame ta, tun da ya hutu take yi. Da Allah akwai kunya a wannan? Mace ta yi posting tana hutu, wai ta ci wake ne kawai, iska take da suke tun daga ta ko ina kawai ta gama wurin gaba ɗaya ta game da shi, sai smile ake, ana ta dariya, ana cewa ki yi kaza mana, ta ce kawai tun daga ya hutu ake yi. Ai matsala ta kunya a cikin society mu nan, muna da ƙalubale da yawa. Ko a mata akwai matan da ba su iya zuwa su tsuguna gaban mazansu, akwai wanda ba za su iya hutu gaban mazan ba misali. To amma wata tana cikin gidan babanta tana reposting cewa ga abin da take a gidan, ta ko ina ta game da wurin. Wannan ai ko ba addini ya dace a ji kunyan faɗansa. Iya cin abin da ko a jahiliya ko wanda suna jin kunya. Yayin Sayyidina Uthman ai yayi rayuwar jahiliya lokacin da ake yin ta, amma ka taɓa jin yayi rasar kunya? Su tun a jahiliya yan kunya ne, yan kunya ne. A jahiliyar masu suna jin kunyan aikata wani abu. Don haka sai fiyayyen halitta ya sa aka bashi sa'i guda biyu. Wa kallama ahalahu, yayi wa waɗanda suka mallake shi magana, su ne su Abu Harisa. Fa wada'u anhu min harajihi, sai suka rage masa wani ɓangaren harajin da yake biyarwa, yake biya na yanci kansa. Idan mutum bawa ne yana son yantan kansa, to ana sa masa haraji da zai biya duk wata ko duk wayewan gari. To manzon Allah da ya ji daɗin ƙahon da ya masa, sai ba shi abinci sa'i 2, sannan sai ya ce kuma kuɗin rage mar kuɗin mana ɗan samu sauƙi, ai na ji daɗin ƙahon da ya mini. Wa ƙala, ya ce inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama. Fiyayyen halitta ya ce mafi falalan abin da za ku yi magani da shi shine ƙaho, shine mafi falala. Au inna min amthali dawa'ikumul hijama, ko kuma daga cikin mafi misalin maganinku da muke nake so shine ku yawaita yin ƙaho. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya umurce su da yawan yin ƙaho. Mafhum? Tayyib. Ina ga sai mu dakata a nan, sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa insha Allah ta'ala, idan muna da rai sai mu kammala wannan babi da ke magana akan ƙaho ɗin. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. اللهم تقبل دعاءنا. آمين يا رب. وإياكم.